Kawu, kawu, sanu da ƙoƙari kawu.
Mun yi nasara akan dakikan Yahuda wannan.
Da kyau kawu. Jinjina kawu.
Ai ko mu koma kawai, ga abokan harƙalla nan sun zo.
Idan kana son kai nasara kan makiyinka, bisa hankali ka masa kisa mimike ta cikin sauƙi. Ni haka na koya. A da na yi alkawarin zan taimaka musu wajen ganin bayanka, to amma kuma daga baya da na yi tunani, sai na ga hakan ba da kai ya dace ba, da su ya dace. Kai kada na taɓa yi waƙa duniya. A da sunan kama idan na ji an ambata, baƙin ciki nake ji na Rasima Redi, amma yanzu kuma ba sunan da nake son na ji an ambata sama da naka. Idan har tunaninka yana rarrabuwa lokuta guda akan maƙiyanka, yakan yi wuya a nasara a kanka. Musamman ma kai da kake tamkar ɗan zaki. Daga wannan lokaci, na ɗaukan maka alkawari, ko dan ya sa mutum ya daina nuna maka.
Ni ma na ɗaukan maka haka.
Sai kuma me?
Aiki wa ƙasar mu.
Ce ta haifa.
An haife ta a lokacin gumurzu da jajircewa. Subayya. Na sa mata suna Subayya!
Waɗannan tsuntsayen ake ne.
Da gaske, wataƙila kai aka aiko da mummunan labarai.
Shugaba, gani dan aiki nan.
Gargaɗi na ƙarshe wanda daga shi idan kun kiyaye za ku ci gaba da zama lafiya a cikin wannan ƙasa. Ga kalar hukuncin da muka yi wa ahalinku nan. Ina fatan hakan ya zamanto darasi a gare ku. Ku fita ku bar mana ƙasarmu. Ku menene a ƙasarku da ba za ku koma ƙasarku ku yi ikonku ba? Wannan shawara ce mai kyau wacce daga ita ba za ku ƙara samun makamanciyarta ba, wacce za ta biyo ta gabanta shiƙa ce. Ƙasar Indiya ba ƙasar kakanninku ba ce. Mulkin da kuka zo mana da shi mun ce muku ba ma buƙata. Kowa na mulkan mutum ta ƙarfin tsiya ne, ko haka aka yi muku, don me za ku yi mana? Idan kun ɗauka, gemukanku sun huta da tunkuyar shuri.
Dakata iyaka! Waye ya aiko ka da wannan rubutaccen saƙon zuwa gare ni?
Shugaba, an zana hoton Narasima, za ka iya zuwa ka gani.
No! Aikin banza!
Duba ka ga mai a jiki. Gano wannan sadauki ba abu ne mai sauƙi tamkar ruwan sha da ka sani ba, don haka mu manta da shi kawai, shugaba.
Komai jajircewa yake da buƙata. Matuƙar muka jajirce, dole su haƙura su fita su bar mu.
Muna tare da kai a yanzu.
Don menene yasa za su mai da mu bayi bayan su babu wanda ya bautar da su? Menene bambancin da yake tsakaninmu da su? Kafafuwa bi gare su, mu ma kafafuwa bi gare mu. Don menene yasa za mu zauna suna azabtar da mu? Singama, a kowane irin lokaci tarihi ne yake maimaita kansa.
Kamar ya kenan, me kake nufi?
Duk wanda ya ɗauko wannan abu, ƙarshensa ya ɗauko.
Ban fahimta ba.
Babu shakka Yahudawan nan suna da ƙarfi, ƙarfin da kan iya cutar da mu, ko kuma su yi ƙoƙarin cutar da na jikinmu.
Duk wani abu da zai faru, na sa a ƙaddarance yake. Ba zan yi baƙin ciki da hukuncin Ubangiji ba, saboda shi ya tsara duk abin da ka yanke.
Ki ɗau jaririyar nan ki tafi Nagirani da ita. Ki je ki rene ta, ki ba ta tarbiyyar da uwa da uba suke baiwa 'ya'yansu. Idan ya kasance ni na mutu, ki zama uwarta da ubanta.
Ka daina faɗar haka, ba za mu rabu ba. Ina ji a jikina ba abin da zai raba mu. In kuma akwai shi, to sai dai mutuwa. Hatta mutuwan ma, tare za mu mutu. Ko kuma ni ina fatan in riga ka mutuwa. Saboda ba zan iya jure kallon mutuwarka ba. Iya baƙin cikin rasa ka ni ma zai iya zama ajalina. Ka Ka daina faɗar haka. A koda yaushe muna tare.
Dukkanin wata magana da kika saurara wadda ta fito daga bakinsa, gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Ni ma shaida ne, kasancewar na san komai da ke ƙunshi a cikin rayuwarsa.
Shin yanzu za ku faɗi gaskiya kan yadda Shibaredi yake, ko kuma kun zaɓi ku sheƙe ku bar duniya?
Sai dai ku sheke mu gaba gida!
Mun yadda mu shege mu bar duniyar!
Ku nemo sa! Kana so ka ce min gabaki ɗayansu sun haɗa kansu?
Tantana ma suna shirin yaƙaƙa?
Jinjina!
Jinjina! Jinjina!
Mun ɗauki alƙawarin kwato ƙasa mu ta yanci. Dukkanin wani wanda aka kama shi da cin amana daga cikinmu, za a sare kansa da takobi. Mun ɗauki alwashin ceton 'yan uwanmu Indiyawa, kana kuma da kawo ƙarshen zaluncin Turawa, Yahudawa masu jajayen kunnuwa.
Baba.
Wannan ma ai magana banza ce, haka san ba zai taɓa yiwuwa ba.
Barka da zuwa, shugaba. Yanzu na tattauna da shi akan abin da ya aikata. A fahimta da na shi ma munafinta sai aka
Ce ka bani guri. Maci amana.
Ko da ma ce ka faɗi gaskiya, ba za mu ƙyale ka raye ba. Ka sani, alkawari muka rauka akan haka, kuma ba za mu canja ba.
Kina ji na, mama? Mun ɗauki alkawari da jinannakinmu akan cewa ba za mu ƙyale wanda ya ci mu ba. Na bar hukuncin komai a hannunki, sai abin da kika ci.
Gari gari za mu da wannan hoton muna neman sa, har sai mun gano inda ya je ya ɓuya mun sheke sa.
Shugaban mu na Rasima! Sai yayi! Sai yayi!
Wannan.
Shine sadaukin da ka daɗe kana mararin gani, yau gashi kayi arba da shi, Narasimha Reddy.
Kai! Babban jarumi Narasimha! Na da ina son ganin ka, don haka na sa kuɗi akan duk wanda ya nuna inda kake. Wannan mace amanan ne ya karɓa ya kawo ni nan.
Ka san shi ne?
Eh mana, na da ina son ganin sa. Me yasa kake son gani na? Saboda ina da muradin zama kamar kai. Tun da na ji labarin bullowar ka, ba ni da wani buri da ya wuce na zo na haɗe da kai. Domin mu yaƙi Yahudawa, Turawa, azzalumai, wanda burinsu su bautar da mu. Da ni da jama'ata za mu taya ka. Me kuka ce?
Me dalilin da yasa kai da mutanen ka kuka zaɓi ku zo ku haɗa kai da mu? Muna sauraron ka.
Ba da kai za mu haɗa kai ba, da shi za mu haɗa. Kuma mu shi muka zaɓi mai wa biyayya.
A ina ne ka samu cikakken tarihi da bayanai akan Narasimha?
A nahiyar nan akwai wanda bai san labarinsa ba. A baya an yi mutane irinsa, shi yasa labarinsu baya ɓuya.
Ke ce anan ashe?
A sanninki.
Gaskiya wasanki ya burge mutane. Ya nishaɗantar da mu sosai, kuma ya ƙara mutanen mu ƙwarin gwiwa.
Tabbas na sani. Dama na yi ne don in nishaɗantar da mutanenmu.
Ba iya wannan ba. Da ƙara musu ƙwarin gwiwa da kika yi.
Kada ki damu da wannan. Ya zama dole ne dukkan mu sa a ranmu.
Na ga abubuwa da dama a tare da ke, wanda ke kanki baki san da su ba.
Ya aka yi haka ta faru?
Zan ƙyale ka ne saboda ga kai sako ga iyayen gidanka. Ina so ka sanar da su cewa ɗaya bayan ɗaya garuruwan da kuka kwata, matuƙar ina numfashi sai na kwato su. Sai kun fita kun bar mana ƙasar iyayenmu. In ban da ma daƙiƙanci irin naku, ku iyayen naku ba su da tasu ƙasar ne, me zai sa ku rabo taku ku zo ku dinga zaluntar mata mu? Dole ne sai kun mulke mu, mun ce ba ma so.
Ko ta halin kaka sai na kawo ƙarshen wannan Narasimha ɗin.
Mutum mai kama da dabba.
Mama, menene ya faru? Ya naga kin fito nan kun tsaya?
Ina tsoron wannan abin da kuke yi Narasimha, kar ya kawo matsala a rayuwarmu don sun fara farmakan ƙananan ƙauyukanmu.
Kinga, kada wannan ya dame ki. Menene abin damuwa mama, ko da na rasa raina ba ga ƴan uwana nan ba? Kowa da kowa cikin garin nan zai baki kulawa kamar ke ce kika haife shi. Ni daman abin da na zo yi kenan. Kada wannan ya dinga damun ki mama.
Ni ma yana kan layinta na kasan mutanen da za ka yarda da su lokaci ɗaya. Domin ba ka taɓa gane masoyinka na gaskiya har sai ka zauna da shi ko ta mamala ta haɗa ku da shi. Don haka ni ba za a yi zaman nan da ni ba.
Dan wa dakata. Ai na ji daɗi da ka faɗi wannan maganar. Gabaki ɗayan sai na jikinsa ya yi sanyi. Wai kai kana tare da shi?
Ina yaudara ce kawai.
Da gaske? So nake mu cire wa Narasimha Reddy gaba ɗaya farin cikin rayuwa. Ya ji ya tsani kansa, to amma na rasa ta hanyar da zan bullo wannan al'amari.
Ni yayi na da hanya da mabiyana na musamman.
Ka san menene abin da ya kamata mu fara yanzu? Matarsa za mu fara shekewa da irin nan tasa. Ya ka gani, hakan yayi.
Haka za yi mana. Ta haka ne kare za mu samu muwa mu cika dukkanin maradai da mafarkan na rayuwa. Ni zan sa sheke su.
Yayin da suke kwakwance suke bacci a cikin ɗaki, zan tura mutane na su dan tada hayaniya, mu kuma sai mu samu mu shiga ciki. Shi kuma shi ba da sai dare ya raba sosai, za mu salallaba yana bacci akan kujera, mu gille masa kansa. Kaga shi kenan mun yi abin mu cikin sirri ba tare da wani ya sani ba. Ni da kaina ma zan je in saro kan shi ba redi.
Ka ga wani ganganci? Wannan baƙon ya jefa kansa harƙalla da za mu sheke sa?
Ka jefa kanka harƙallar da za mu sheke ka dai ba shi ba.
A lokacin da kake ƙoƙarin gina ramin mugunta, ka gina shi daidai tsayin, yanda ko da faɗawa kai idan ka yunƙura sai ka fito. Ka aikata duk abin da kake so. Yanzu kuma za ka girbi abin da zuciyarka ba ta son sa. Ka jawo kanka a banza. Munafikin banza. Ina zuwa! Ni da mutum da na zo, a raina ban yadda da shi ba, don haka gabaki ɗaya na sa lissafi na a kansa. Kuma gashi a ƙarshe zargi na ya tabbata a kan shi.
Shege ne za ka yi? Kana ka manta ni dan uwanka ne fa.
Alkawari na ɗauka na sai na gano duk masu cin dunduniyar shi ba redi. Kuma kai ne mutum na farko.
Wannan hukunci da aka yi ya yi matuƙar burge ni, amma na so a ci an kwararra bincike kafin a sheke sa.
Ba iya shi kaɗai ba ne, suna da yawa. A duk inda al'umma suka taru suke abin kirki, dole a samu maci amana. Zai iya kasancewa ya zama saboda rauni, ko kuma ya zama saboda son zuciyarsa. Don haka zan baku da 'yan uwanku, kowa ya hukunta nasa.
Amma ka ci amana ta, kuma na rantse ba zan yafe maka ba.
Ba kai ya kamata ba, ni ya kamata.
Ka cika alkawari na sheke sa. A jiya nemo mun ita.
Dare samataran samatan dandaren ne, jama'ar kan na mata ka samataran fanan tanan sai.
Lakshmi! Ita ce bai gaba, nan da kake ganin ta babu wani kalar samfurin rawa da bata iya shi ba, sai mun fara ɗiban hankali ma kafin ta fara ban bayanai.
Kin ga dai a garin nan nawa, ba kya da kowa, to ki taimaki kanki, ki gaya mun gaskiya. Kin san inda za mu je mu samu shi Baredi?
Mai gida, tsohuwar fa budurwar Hibaredi ce ta ma sani.
Soldiers, sanin kanku ne wannan yankin cike yake da nakiyoyi da bindigun yaƙi, kuma mun taraje su ne saboda sheƙe shi ba. Maza tambayi ta ta gaya mana inda yake.
Kyakkyawar budurwa ma na gaya min yana jinki. Mama!
Kai! Taɓa jikina daidai yake da asarar hannunka guda ɗaya. Domin Narasimha ne da kansa zai yanke hannun.
Wai ke, tunanin kina Rasimha zai zo ne ya cece ki? Hanyar da za ta kashi nan ma bai sani ba. Domin kuwa nan ba a kan ƙasa kike rayuwa ba, a tsakiyar ruwa kike, nan haka maza ki gaya masa. Duk waɗannan kayan yaƙin da kika gani na tahin yankunan mabiya Narasimha ne, da kuma yi kansa Narasimha ɗin da yake ɗauka kansa a sadauki. Gabaki dai za mu ga bayansu, mu yafa babinsu. Kin gane, maza ki faɗa.
A duk lokacin da kika tsinci kanki a cikin wata babban matsala da kika rasa mafitarta, kwantar da hankalinki zaki. Sannan ki koma ga Ubangiji, a take zai bullo miki da mafitan maganin matsalarki.
Dan uwa, me sunan wadda ta mutu?
Lakshmi.
Ba iya haka ba. Lakshmi Narasimha.
Za a ce mutum ƙwaya ɗaya kamar wannan ya gagarin rundunar Turawa mai ɗauke da makamai. Menene abin da ya fi ku? Basira ko kuma tauran zuciya na yaƙi? Wannan ma ai cikakken shirme ne.
Shashanci ne, in ban da haka, ta ya za ya ce mutum ba Indiya kuma mai ƙaramin tunani ya gagare mu?
Dole ne mu kamo shi.
Ni na da mafita, my lord. Ku tattara komai ku danka min shi a hannuna. Ku bani kwana 7 kacal, zan zo muku da kansa na yankusa. Wannan takaddama sai na kawo ƙarshen ta.
Yanzu ina goyon bayan ka. Duk wani yaƙi da zaka ina bayan ka.
Bayan kwana 7 idan ka gagara kawo ƙarshen sa, to kai zan sa a yanke min kanka.
Kada ka ƙyale su, ka shafe rayuwarsu.
Lokacin da muke fatan zuwansa ya zo. Ranar da za mu fatattaki maciya amana daga ƙasarmu ko su fatattake mu. Kada mu ji tsoron mutuwa, domin ko ba jima ko ba daɗe dole sai ta riske mu. Jinjina! Jinjina! Jinjina!
Maharba, ku shirya! Fire! Na gaba su koma baya, 'yan bindiga ku shirya! Fire! Wa harba!
Za a ce mutum ɗaya gagare ku shekewa. Kai da Allah malam, wannan mutumin shaidani ne. Ba zai taɓa ciwa da yaƙi ba. Dole sai dai mu shige shi ta yaudara.
Ba fa zai shigo ta sauƙi ba wannan.
Kai ka ji wani abun kunya. Bature yana tsoron bai.
Yalla bai, ni dai ya fi ƙarfi na.
Idan ya fi ƙarfinka, ai mu bai fi ƙarfinmu ba. Ya zama dole kamar yadda na ce, mu biyo shi ta sigar yaudara. Ita kadai ce mafitar da ta rage mana. Ta ya za mu dinga bari ya dinga sheƙe mana mutane masu daraja? Darajar mu daidai take da darajar mutanen su guda 100. Mutane 100 nawa ya kashe mana? Kuma mun san adadin 100 nawa zai ƙara kashewa idan yaƙi muka ce za mu ci gaba. Hakan san ba zai yiwu ba. Yaudara ce kawai mafita. Ita za ta ba mu shi cikin ruwan sanyi. Me masa mugun hukuncin da ya dace da shi ta hanyar saka rayuwarsa a wahala, ya zama ya yi muguwan mutuwa. Mutuwar da kafin ya yi ta sai ya dinga roƙanta kuma ta ƙi zuwa a lokacin. Wannan ce kaɗai ta hanyar da za mu fanshi.
Yalla bai.
Malam Biraride. Yanzu ga ka mun kama ka. Shin ko kana da mai cetonka? Ina wanda kake wahalar kan shi? Yana can yana more rayuwarsa, kai kuma ga ka anan. Sha sha sha. Idan kana son rayuwarka ta canja daga tsananin wahala zuwa matuƙar daɗi, ka san hanyar da za ka bi da mu makama Narasimha Reddy.
Narasimha Reddy ya fi ƙarfin ku gaba ɗayan ku.
Kai ma ya fi ƙarfin ka tunda ya yi amfani da tunaninka wajen sai da kai. Ya karɓo kwangilar ku a gurin Romawa, yana samun kuɗi da ku, yana gwara kawo kanku, yana sa kuna sheke yan uwanku, a san da shi kuma yake ƙyale yan uwansa. Me yasa ba ku da hankali? Ku danga lissafa abin da yake faruwa a kan ku mana. Laifin da yan uwanku suka yi shine laifi. Shi kuma wanda yan uwansa suka yi ba laifi ba ne, saboda ya mai da ku tumakai, ba ku san ciwon kanku ba. Da dan uwansa ya ci amanarsa ya kashe shi.
Wayannan turawa sun ninka dakarunmu yawa. Anya kuwa kana ganin akwai nasara a cikin wannan yaƙin? Ni ba na ganin ta.
Haka kalan nasarar jarumai take. Ga ruhinsa can yana reto tsakanin sama da ƙasa.
Ina son na yi magana da kai. Kada fa mu shagala wannan wajen da yawa, domin ba mu san me zai biyo baya ba. Ina ganin kwana mun haƙura da yada zangon nan mun tafi. Idan muka yi sayyaka ta Baizak sai mu tsaya nan.
Mutanenmu sun ji ciwuka da yawa kuma suna buƙata a taimaka musu. Ba za su iya doguwar tafiya. A iya tunanina bai kamata a ce mun bar su a nan ba.
Idan kai ka yadda, ni ban yadda ba.
Idan baka yadda ba za ka iya ɗaukar rundunar ka kuyi gaba. Ni zan tsaya na to da su daga baya.
Dan Allah na roke ka, kamar yadda muka to tare ka to mu koma tare.
Ka yadda da maganar Narasimha, ka wuce da tawagar, za mu zo da safe.
Kada ka wani samu damuwa. Kawai ku je mana. Sagarma, Ki bi su ku tafi.
Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da kai ba.
Kada ki damu, ni ma iya gobe ne fa zan dawo.
Ko da a ce ka tafi baka mutu ba, kanka dawo za ka iya tarawa ni na mutu. Ba zan taɓa jure faɗuwar gaba a kanka ba. Ko abu bai same ka ba, zan iya jin ya same ka.
To wannan. Yi shiru, yi shiru, yi shiru, kin ji?
Kada ka tafi, kada ka tafi ba.
Wallo ready?
Me ya faru?
Babu komai.
Me ya faru wai?
Turawan nan sun yi tasiri a kan Mulla Reddy. Ya ci amana.
Mu je daga ciki to.
Ya ɗauki takobita, ya bani guba na sha. Kin ga shiga nan, ko ɓoye da ke da ita, na san babu jimawa za su zo farmakin nema na.
Ba wani abu da zai same ka, za ka tashi.
Babu shakka ba zan tashi ba. Tabbas suna kan hanya. Ba na so ya kasance sun kama mutane. Za su yi amfani da ke wajen cutar da ni. Ki kama hanya ki tafi, ki je. Na ce ki kama hanya ki je, kada ki samu matsala. Ki je ki raine ta, za ta gaje ni.
Narasimha dama ba shege kai ba.
Na ce maka ba shege ne ba, baba.
Ya kai to.
Kai, kashe junanmu ba shine mafitar mu ba. Kuskure dai ka riga da ka aikata, shi kuma ya riga ya yi rantsuwa. Kuma idan ya kasance bai kashe ka ba, mutuncinsa a idan al'ummarsa zai bare. Me mafita? Ka fita ka je wani garin ka rayu na wani lokaci.
Rayuwa ta bata da amfani. Dan haka gwara kawai na shege kaina.
Baka saurari nasihar da ne maka kenan ba. Kisan junanmu ba shine mafita ba. Kuskure ana iya aikata shi, kiyaye kara ƙara aikata shi ne.
Baba, an ce mun kuna tare da mai gida Narasimha, kuma ni kai kaɗai na gani a nan. Yana ina kenan? Dan Allah ka gaya mun in je in gansa.
Na ci amanar Narasimha, na haɗa kai da maƙiyanmu.
Baba! Tarre wannan abu ya zama dole yanzu in je taimake sa.
Menene haka kai? Wayo.
Malam Narasimha Reddy, kotu ta same ka da amana cin ƙasa da karya dokokin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya zo da shi. Hakan ne yasa wannan kotu ta yanke maka hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kuma za a kashe ka ne a tsakiyar baina cikin mutane. Idan kuma kai ƙoƙarin karya wata doka, hukuncin ka zai sauya zuwa hukuncin sare kai. Idan kana da buƙatar neman sassauci ga wannan kotu, ka faɗe shi a sakan ɗaya.
Ku fitan mana daga ƙasanmu, macuta!
Bisa la'akari da sashi na 62 karan tsaye na 70 ɗango na 3, kotu ta dawo da hukuncin da ta yi wa Narasimha a aiwatar da shi a wannan rana.
Mob!
Idan da a ce yana da sauran ƙarfi, da na fanshi rayuwarsa da tawa.
Baka da yanda za ka yi. Wannan shine ƙarshen duk wani gwarzon jarumi. A haka ƙaddararsu take zuwa. Har yau ba a samu ta wanda
A yau ne ranar da za a yanke wa Shibaredi hukunci bisa ga laifin tarwatsa al'umma da haɗa husumi a tsakanin juna. Saboda haka za a sheƙe sa ne ta hanyar rataya, kuma an yi haka ne saboda mai tunani irin nasa ko kuma wanda yake sha'awar ya aikata irin abin da ya aikata ya daina.
Jikinku zai sanyi. Saboda kuna jimamin rabuwa da ni daga wannan duniyar? Ko kaɗan kada haka ya firgita ku, kuma kada hakan ya tsorata ku. Burinsu ku dinga jin tsoronsu, saboda su mulke ku, su sace dukiyar ƙasarku, su bautar da ku tamkar ba mutane ba. Ina so mutuwata ta zama silar samun ƙwarin gwiwa ɗaruruwan matasan mutane daga cikinku. Ku firgita su kada su taɓa jin daɗin rayuwarsu. Menene dalilin da yasa za su ce ta ƙarfin tsiya dole sai sun mulke mu? Mu kuma menene yasa ko yaushe muke jin tsoron su? Saboda suna da makamai muna tsoron kada su kama masu kashe mu? To idan mun bi su ma kashe mu za su yi, in ma ba mu bi su ba haka. Da na mutu a mace amana mai bibiyar yau.
Wai da Allah ne dalilin da yasa kake so sai ka aure ta?
Ke ma ko zan iya sanin dalilin da yasa ba son aure ta?
Saboda na san ka, na san kowaye kai, shi yasa bana so ka aure ta.
Kamar yadda na san ki kenan. Ciki da bai, ko kuwa? Zan miki tono tono da ki taɓa tunani ba, aiki sai ta san komai game da
Gaskiya ni ina son aure namiji mai daraja irin tawa.
Shi ba ɗan gidan ba ne.
To amma saboda Allah me yasa tuntuni baki gaya mu wannan labarin ba?
Na ga miki ai.
Ni ma haka na gani ya.
Don Allah kai haƙuri ka kwana ana.
Kin ke mata aure ce.
Aure ba abin wasa ba.
Yanzu ma wallahi sai da Allah.
Ina amarya. Na ce ina amarya. Ki na fito da rangaji, ga bai tuka ki dangaji. Yau za ki je gidan miji, ki taka galau ki dan ja ajin kin ji gimbiya. Amarya. Amarya ki gane yau ne kike shirin barin gaban iyaye. Za ki ta gidan masoyi, share idanu ki bar hawaye. Da kin hangire shi kama amarya ban so ki kama ganye. In ki mance batun kawaye, ki ɗau shawarar iyaye. Ina miki addu'a wata rana ki haifi yan tagwaye. Bikin yau farin ciki ya saki cikin dandazon masoya.
Ba ni wanki mana ni Snapchat.
Wata da ganka ta ce tana son ka?
Saboda me?
Ka ji tsoron Allah.
Na'am.
Amana aka ba.
Wace ce ita?
Wani abokina ne fa.
Ya isa. Mu je ka ci abinci.
Na mako.
Wallahi baka isa ba.
Gida na ne fa, ni nake da iko da gida.
Kuma na fasa ɗin kai abin da za ka yi. Akwai matsala fa yaya, akwai matsala fa yaya.
Wannan ai tozarci ne.
Dan me za a ɗaura maka aure baka faɗa min ba?
Wannan auren da ya na wucin gadi ne.
Ke dallacin saurara, tsohuwar munafuka kwartaye masu neman mazan mutane. Oke, matar ta to take miki magana.
Allah bani Allah. Me haka? Ya take ɗaukar mun waya?
Da kunne na na ji yanzu mace ta bugo maka waya har tana ce maka wani baby. Wallahi ko ka ban wayan nan ko in fasa wayan nan.
In baki waya ta ki fasa?
Kwarai kuwa.
Kai.
Shi kuma zama aure idan babu girmamawa to ba shi da wani amfani.
Yanzu har zaki zarge ni a shi?
Kai kake abubuwan da zai sa in zarge ka.
Kin ga tsaya tsaya miki bayani.
Me za ka gaya mun?
Amina ki yi haƙuri.
Me dalilin ki na sace shi?
Wallahi ba ni na sace shi ba.
Wannan magana ba ta fushe ki ba.
Wai ina zaka je cikin daren nan ne?
Inna lillahi.
Kaina. Kaina.
Ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddararmu mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata, mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya.
Na gode da wannan ƙudurin taki.
Dankali, ashe abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa, a bakin wawa akan ji magana, abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba.
Na shiga bayan gida na yi alula, na fito na tarar da ita an yanka ta. Ban san daga ina aka shigo gidan nan aka aikata haka. In dai ba aljanu ba ne, babu mutumin da zai zo ya shigo gidan nan na kulle ko ina a ce haka ta kasance wallahi.
Ba ka da mafita, amma tabbas kai kashe matarka.
Shi ma sai an kashe shi. Allah. Ai dole ne yadda ya kashe min ɗata, babu abin da zai hana shi ma ba za ka ba.
Wallahi ɗana Amar ko kiyashi ba zai iya kashewa ba. Balle kuma matarsa Sadiya, wallahi ƙarya ake masa.
Ni na kashe matata da hannuna.
Wannan da me yayi kama, tunda bayan tiya akwai wata caca.
Ango, na ce ango ne, ango, na ce ango ne.
Ango.
Idan kika tursasa ni, sai dai in faɗa miki ƙarya.
To ai shi shaye-shaye ne kawai illarsa. Shaye-shaye ita ce hanyar farko da take ingiza mutum wajen aikata manyan laifuka, ciki kuma har da kisan kai.
Ita ce ta gan shi ta jajirce tana son shi, ko ko a'a shi ne ya ganta ya jajirce yana son ta, ko ko a'a an haɗa su aure ne?
Objection, mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda ake zargi.
Ango, ango. Giga maga kenan, wai maza auren maza, hukuma tana tuhumarsa, mutan gari suna zunɗansa, an kaɗa an raya, an kasa sanin gaskiyar lamari, amma fa inda ta yi siriri nan take tsinkewa. In ana cin ɓaure a bar tona cikinsa. Shiryawa Abba Bugawa, ɗaukar nauyi
Abdulrazak Sultan.